Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙamshi ne mai daɗi yake tashi a gidan. Ta kalla agogo ta ga ƙarfe 10 da kusan rabi, ta haura sama ta buɗe ɗakinta ta shige. Ya daɗe a zaune a falo sannan ya miƙe shi ma ya haura sama da ledoji a hannunsa yana kallon ƙofar ɗakin Safina ya buɗe. Nasa ɗakin ya shiga, ba ɗau lokaci bai fito sanye da jallabiya ya buɗe ƙofar ɗakin Safinar ya shiga. Tana zaune sai taunar cingam take, tana kallo ta wurgar da mayafinta gefenta. Ya karaso yana kallon ta ya murmushi, ya ajiye ledar hannunsa ya ce, "Amarya ba kya laifi." Ta gama masa mugun harara ta ce, "Daga ina kake Aliyu za ka shanya na anan? Har ƙawayena sun gaji da jira sun wuce." Ya zauna a gefen ta ya rungumo ta yana shafa bayan ta ya ce, "Abbana ne ya ɓata min lokaci bebi na, ki haƙuri." Ta ɗan marairaice kamar za ta yi kuka tana shafar fuskarsa ta ce, "Har na ji haushi wallahi, haba angona." Ya kissing ɗin goshinta ya ce, "Na san kina jin yunwa, bari na kawo plate da cup na zuba miki cikin da yogurt ɗin da na siyo miki." Ta yi kissing ɗin lips ɗin shi ta ce, "So mijina." Sannan ya miƙe ya fita ɗakin Intisar ya buɗe a hankali. Tana kwance kan gado ta tsira ma AC ido. Yana kallon ta ya ce, "Kin ci abinci can gida ne?" Ta yi banza da shi ya karasu kusa da ita ya haɗe rai. "Ba magana nake miki ba." Nan ma ta ki ce masa komai sai dai me ya lura kuka za ta fara ta yanda ta yi da fuska. Ya zauna gefenta da sauri ya ce, "Wai ke wace irin mutunci mai shegen kuka sai ka ce marainiya?" Ya saki ya ce, "Saura idan na kawo miki abinci kar ki ci." Sannan ya fice. Sai da ya fara shiga kicin ya ɗauko plate da cup sannan ya koma ɗakin Safina. Ita ma ta fito daga bayi kenan sanye da dogon hijabi ta zauna gefen gado. Kaji uku ne ta ga ya ajiye ɗaya a gefe da yogurt biyu. Ta sako tana kallon shi ta ce, "Wannan fa diya?" Yana zuba mata kajinta a plate ya ce, "Na wacan ce?" Ta jingina jikinsa ta marairaice ta ce, "Zafi nake ji baby." Ya ce, "To cire hijabin mana." A hankali ta shiga ya cire hijabin tana masa wani shu'umin kallo. Aliyu ya ɗauki kansa da sauri ganin wasu shegun kayan bacci da ke jikinta ya ci gaba da abin da yake. Har ya gama ya ajiye mata sannan ya ɗauki na Intisar ya miƙe zai fita ya kai mata. Safina da ta koma kan gado ta zauna ta ɗaura cinya ɗaya kan ɗaya ta yi ƙara ya juya da sauri yana kallon ta ya ce, "Me ya faru baby na?" Kamar za ta yi kuka ta shiga nuna masa bayanta ya ma ƙarasa kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Me ya samu bayan diya?" Cikin shigar shagwaba ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya dafa ta ya ɗan duka yana duba bayan nata da take nuna mishi. Ta tura shi da sauri ya faɗa kan gadon ya waro ido kan ya ce komai ta faɗa kan shi. Ta shiga yi masa wani mahaukacin kiss tana shafa shi. Tura ta shiga yana cewa, "Wait baby na, bari na kai mata abincinta, ki daina." Ko kula shi bata yi ba ta karɓe ledar hannun shi ta ajiye sannan ta kashe wutar ɗakin ta shiga yi masa abubuwa masu rikitarwa da kashe jiki. Nan da nan ya fara ɗauke wuta shi ma ya shiga biye mata. Haukata shi ne kaɗai Safina ba ta yi ba a daren ranar don sumbatu kawai ya dinga mata kamar yadda ta ba shi wahala haka shi ma ya wahalar da ita. Ta shiga rera kuka bai saurara mata ba har sai da komai ya wakana. Tare da jikinsa ta yi lamo har sai da ya dawo normal sannan ya tura ta gefe ya miƙe tsaye ya kunna wutar ɗakin yana mata wani mugun kallo yana huci. Tana kwance kamar wata macijiya a kan gado. Ya girgiza kansa ya juya da sauri ya fice daga ɗakin ya shiga nasa ɗakin ya yi wanka sannan ya sako falo ya kunna AC duk da sanyin da garin yake ya kwanciyarsa kan doguwar kujera. Idonsa zuciyarsa na harbawa da sauri ga wani mugun takaici da yake masa yawo a kai. Hakan ya sa ya dafe kanshi yana kiran Allah a zuciyarsa ya miƙe zaune ganin kwanciyar ba zai masa ba ya haɗe hannuwan shi ya ce, "Allah ya kiyaye." Ya kai minti 30 a haka a zaune sannan ya miƙe yana kallon agogon ƙarfe 2:15.
Ya hanyar kicin ya ɗau kofi ya dawo ya zauna, ya shanye sannan ya kwanciyarsa, sai a sannan bacci ya ɗauke shi a falon. Da asuba a bayan da ke falon Aliyu ya awwala ya tafi masallaci, ya dawo ya kwanciyarsa a falon ganin bai jin komawa bacci. Ya sa ya ɗauki remote ya kunna TV ya rage volume ɗin yana kallon tashar Animals. Ƙarfe 7 ya ji an buɗe ƙofa can sama ya juya yana kallon stairs ɗin daga ƙafafuwanta da yadda take tafiya. Ya gane kowace ce. Ta sauko ƙasa tana sanye da rigar bacci iya gwiwa tana tafiyar nan nata mai jan hankali. Ita bata ma lura da shi ba sai da ta shigo falon. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta da sauri ta hanyar kicin ya bi ta da kallo har ta shige kicin ɗin sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da kallonsa. Aka buɗe ƙofa kuma ya bi stairs ɗin da harara sanin kowaye. Sai kwa ga Safina ta sako tana miƙa da hamma sanye da kayan bacci iya cinya. Gaba ɗaya ƙirjinta ma rabi a waje, murya can ƙasa kamar mara lafiya ta ce, shi ne saboda kada baka da imani Aliyu, za ka tafi ɗakin ka jiya ka kwanta bayan ka gama biyan buƙatarka ka bar ni da wahala. Wallahi ban samu bacci ba jiya, bayan haka kuma gari na wayewa na ji ka buɗe ƙofa ka sako ƙasa, ashe kwanciyarka ka zo kai saboda baka damu da halin da ka sa ni ba ko? A tunaninta buɗewar ƙofar da ta ji na ɗakin Sani ba ta san Intisar ba ce. Ali ya miƙe a fusace kanta ya shaƙe ta yana huci ya ce kika ce me? Ta zaro ido a tsorace ta ce me haka kuma Aliyu? Yana mata mugun kallo ya jinginar da ita jikin bangon a natse ya ce ina kika kai mutuncinki Safina? Ta dairai tana kallon shi ta ce ban gane tambayar nan taka ba Aliyu. Kana nufin ka kusance ni ne jiya don ka ci zarafina ko kai makaho ne baka gane ma idonka ba ko so kake budurcin nawa ya fito ya yi maka magana? Daga ita har shi cikin natsuwa suke maganar don haka ba lallai ba ne wanda ke sama ya ji mai suke cewa sai dai mutum na downstairs ne. Ya sake ta yana mata wani irin kallo ya ce ki tabbatar da haka yanzu nan cewar ke cikakkiyar budurwa ce. Ta rare shi ta ce okay sannan ta haura sama. Ya murmushin takaici sanin abin da za ta je ta ɗauko masa ya bi ta da kallo zuciyarsa na ta farfasa. Sai kwagata ta fito riƙe da zanin gadon jiya da ya ɓaci da jini ta jefa mishi. Gabansa tana masa mugun kallo ya daga zanin gadon yana kallo sannan ya jefa mata a fuska ya ce kin yaudari ubanki. Ta waro ido ta dafa ƙirji ta ce ubana fa ka ce Aliyu. Ya ce shi fa ni za ki yaudara da wannan abin na jabu me kika mai da ni Safina kin manta ko wane ne ni kin ci darajar ina son ki da babu abin da zai hana ni baki takardar ki yau ni ba mazinaci ba ne don haka Allah ne kawai ya kaddaro min aurenki. Ta shiru gabanta na faɗuwa kamar ƙirjinta zai fito tana kallon shi daidai nan Intisar ta fito daga kicin riƙe da kwaf ɗinki. Safina ta juya da mugun mamaki tana kallon ta tana wani irin taku mai jan hankali. Ta zo ta wuce su tana ma Safina wani mugun kallon wulakanci tana murmushi. Safina ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki lallai Aliyu ya tona mata asiri idan har dai yarinyar nan ta ji abin da suke cewa saboda tsabar iskancin da ke cin Intisar bata san ma ta isa bakin stairs ba ta kusan faɗuwa ta riƙe ƙarfen da sauri kofin hannunta ya faɗi ya fashe ruwan tiɗin ya malale a tiles ɗin falon. Ta fasa yau tana cewa wayyo Allah zafi da sauri Aliyu ya ƙara so wajen ya ɗauke ta ya koma baya yana kallon ta ya ce ke makauniya ce. Ta marairaice kamar za ta yi kuka ta ce to ban sani ba ai idona ne ya yi min yawa. Ya ajiye ta a kasa ta ce wayyo zafi kafar ke min. Ya daga ta yana kallon kafar sai ya hannu take. Ya yi tsaki ya ɗauke ta ya haura stairs ɗin suka bar Safina a nan a tsaye. Kallon Safinar take yana riƙe da ita tana murmushi. Suna kaiwa ƙarshen stairs ɗin ta mata wani kallon banza tana kallon zanin gadon da ke gabanta a yashi. Safina ta ji kamar ta ji a mafarki ne hakan ke faruwa. Hawaye ya cika idonta tana wuce ta shiga kiran layin uwarta. Bugu biyu ta ɗaga cikin murya kuka ta ce, Momi mun ɓata kuɗinmu ne kawai a banza ya gane ni ba budurwa ba ce.
Ya ci zarafi na Momi, ya wulaƙanta ni a gaban 'yar iskar yarinyar nan, duk ta ji cin mutuncin da yake min. A ruɗe uwar ta ce, "Kawai dai ki kashe kar su ji ki, zan kira ki anjima." Ta katse wayar tana kukan takaici. Kai, amma Ali ba shi da mutunci ko kaɗan. Ali na shiga ɗakinsa riƙe da Intisar, ya kwantar da ita kan gado yana duba kafar nata ko kwalba ne ya shiga. Ganin yana ta ɓawa kansa wahala ne ya sa a hankali ta ce, "Ni ba komai a ƙafata." Ya daga kai fuskarsa ɗaure yana kallonta, ya miƙe tsaye ya ce, "Fita ki bani waje." Ta rare shi ta miƙe ta bi ta gaban shi ta fice a ɗakin. A korido ta ga Safina na ƙoƙarin shiga ɗakin ta, ta fashe da dariya ba tare da ta shirya ba har da faɗuwa. Safina ta kanta fusace tana wuce da gudu ta sake komawa hanyar ɗakin Aliyu ta kwala ihu. Ya fito da sauri yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Kamar za ta yi kuka tana nuna Safina ta ce, "Ba ita ce ba." Ya juya yana kallon Safina fuskar sa ɗaure ya ce, "Ta miki me?" Intisar tana kallon shi ta ce, "Wai ta wani yo kaina kamar wata zakanya za ta doke ni, sai ka ce uwata." Ta karasa maganar tana rarar Safina. Yana kallon Safina ya ce, "To ki doke ta tunda ‘yarki ce." Intisar ta yi tsaki ta wuce, su ta buɗe ɗakin ta ta shige tana zaro mata ido. Safina ta ji kamar a mafarki hakan ke faruwa, ta kasa cewa komai sai kallon Aliyu da take, shi ma ya tsaki ya koma ɗakinsa ya bar ta a nan a tsaye. Intisar na ɗaki bayan ta yi wanka ta shirya cikin wani lace mara nauyi mai shegen kyau, an mata riga da siket lafiyayye, kwance take tana game da wayar Aliyu, ta ji ya buga ƙofar ɗakinta. Ta dago kai tana kallon shi ya ce, "Uwarwa zai gyara miki falon da kika bata da ti da kwalabe?" Ta zumburo baki ta ci gaba da game ɗinta. Ya ce, "Ba magana nake miki ba." Ta miƙe tsaye fuskar ta ɗaure ta bi ta gefen shi ta fice, ya bi ta da kallo. Ya sauke ajiyar zuciya. Tana sauka ta shiga kicin ta fito da mofa da botiki da tsintsiya da faka. Ta rasa ta inda za ta fara gyara. Ga shegen tea ɗin shi ma ya malale har cikin falon. Ya sako yana kallon ta ya ce, "Oh, tsayuwa kike yi min kenan ko?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ni ban san yadda zan yi ba." Ya tsaya yana kallon ta ta karyar da kai, ita ma tana kallon shi. Sai abin ya kusan ba shi dariya. Ya kwafa ya ƙarfe tsintsiyar daga hannunta. Ya duka ya fara tattara fasassun kwalaban da suka fashe. Tana tsaye tana kallon shi. Ya dago yana kallon ta ya ce, "Miƙo min abin kwashe shara." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Baka ga ga kwalba a wajen ba, ta ya zan taka?" Ya tsaya kallon ta ya kasa cewa komai. Daidai nan Safina ta sauko da dogon hijabinta za ta kicin haɗo tea, ganin yunwa na neman hallaka ta. Ya ce, "Miƙo min abin kwashe sharan nan, Safina." Ba ta yi musu ba ta ɗauka ta miƙa mishi jikinta na rawa. A tare ta taimaka masa suka gyara falon. Intisar na tsaye tana kallon su. Safina na goge falon ya daka ma Intisar tsawa ya ce, "Fita kar na mare ki, me amfanin ki anan?" Ta ja dogon tsaki ta haura sama daga shiyar Safina suka bi ta da kallo, ya kwafa kawai. Da daddare ya haɗa su a falo zai yi masa magana. Intisar da yana ta kallon ta abinta. Yana kallon Safina ya ce, "Kina ji na, Safina?" Safina da ta zama kamar marainiya ko kuma na ce ta kirki tun daga jiya. Kanta a duke ta ce, "Ina jin ka." Ya kalli Intisar da ta bar kallon tana hararta. Ya ce, "Ke ma kina ji na?" Ta yi banza da shi ta ci gaba da kallonta. Ba ƙaramin ɗaure ma Safina kai abin Intisar ke yi ba, lallai za ta yi maganin shegiyar nan don ba nan ba da dadewa ba. Aliyu bai damu da banzan da Intisar ta yi mishi ba ya ce, "Ke kika zo kika same ta a gidan nan, Safina, don haka ki sani gaba take da ke a gidan nan. Ba na son wani tashin hankali a gidana, ku kame kanku, kar wanda ya kishi a kaina ban aike shi ba, kowa tasa ta fishe shi." Ya juya kan Intisar ya ce, "Ke kuma fitsararriya, ki riƙe fitsararki. Ki sani Safina ta girme ki nesa ba kusa ba, ke ɗin yaushe kika balaga ma kika san me duniya ke ciki? Yarinya da ke sai shegiyar rashin kunya. Ki tambaye ta shekarar ta nawa ta faɗa miki ki ji. Kina ji na? Don haka ya kamata ki girmama kowa wanda ya girme ki a gidan nan. Sannan girki daga sati mai zuwa Duk bayan kwana 2 za ku ke yi, ba na son tashin hankali a gidana, na daɗa maimaita muku, ku girmama kanku. Intisar ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta ja dogon tsaki ta ce, "Sani balagaku, kuma ba girmama ta da zan yi ba, ai ba fata ta yi ba." Ta yi musu kallon banza za ta wara sama, ya bi ta da sauri ta saka gudu. Amma duk da haka sai da ya kamo ta ya shaƙe ta ya ce, "Uban waye sa'anki a nan?" Ta fashe da kuka tana kiran abanta, ya jefar da ita kan kujera yana kallon Safina ya ce, "In ta miki ki gyara mata zama, ni na saki." Za ta miƙe da kan kujera ya ce, "In kika tashi sai na watsa miki mari." Ganin babu wasa a tattare da shi ya sa ta koma tana kuka. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.